Democracy people, an daina bambance-bambancen yare, za mu zama bai ɗaya a ƙasar nan, kowa da kowa zai ji daɗi. Kowane wata zan ba su 2,000 biyu don ƙaniyar uwaku. Kuna ina ne? Kuna ina? Ku fito ku zaɓe ni, zan muku adalci a ƙasar nan don ƙaniyar ku. Ƙaniyar ku. Kai, ba na ce ku zaɓe ni ba, ba na ce ku zaɓe ni ba, ƙaniyar ku. Ai na ce ku zaɓe ni. Sai da na ce a zaɓe ni a ƙasar nan zan gyara ƙasar nan. Kuka tafi kuka je kuka yi wani kuka yi kai. Na ce a zaɓe ni. Na ce a zaɓe ni a ƙasar nan aka ƙi zaɓa ta. Sai da na ce a zaɓe ni aka ce ba za a zaɓe ni ba. Sai da na ce a yi gangami a cikin ƙasar nan ku zaɓe ni zan gyara ƙasar nan, kuka tafi biye-biye. Ku zaɓe ni a majalisa. Idan kuka zaɓe ni a majalisa, idan na ci taka, ba zan muku irin wannan bambance-bambancen ba. Ba sai zaɓe ya zo ba sannan ku ganna a garinku. Ba wai sai zaɓe ya zo ba ku ganna a ƙauyenku ina ɓuya kamar ɓatacciyar tinkiya. Ba haka zan yi ba. Kuna zaɓa ta zan muku adalci. Ai na ce ku zaɓe ni ko? Sai da na ce ku zaɓe ni ko? Aka tsaya ya zaɓa ta ko? Ba na gaya muku ku zaɓe ni ba? Ba na gaya muku na ce ku zaɓe ni ba? Ƙasar shuri. Ku kawo min ƙasar shuri. Ai na ce ku zaɓe ni. Ko? Ba na ce ba? Ko na?
To, mijinki ya turo wakilinsa. Magana mun gama, za ki kuma ɗanki. Sai dai ina son ƙara gargaɗinki. Kin gane ko? Shi zaman gidan miji. Ki fara duba cewa ke ta samu, ke ce farkon matarsa. Zaman rayuwa ne yanzu idan kika miji ya so matarsa, to a ita ne. Ita take saya, take kuma sayarwa. Biyayya a gurin ƴa mace ga mijinta shine komai. Kin ga? Ina gargaɗin ki. Tun daga yanzu ki sa wani abu a cikin zuciyarki. Kin ga ƙawaye? Kin ga ƙawaye? Akwai ƙawa mai ja mutum ta kai shi ga halaka. Ƙawa ta kirki ita ce baka shawara ta kirki, amma in kina biya ƙawaye da maganganunsu ba za su ƙara miki komai ba banda sharri. Ya zagaya miki ko? Ki riƙe mijinki, iyayensa, duk wani dangi a cikin in dai namijinki ne, mace ko namiji, ki riƙe shi hannu bibbiyu. In kika yi wannan ko ba komai kin tsira, kin samu mijinki kin gama. Ni ya gaya miki ko? Allah ya miki albarka. Sai ka bar ma lafiya. Ki kiyaye. In kin ga wani kuma ya faru kuma ki gaya min da wuri.
Insha Allah. Insha Allah zan kiyaye baba.
To madalla.
Yawa.
Madalla.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sabuwa. Ganin ki da dukkin wani canja ba yadda na saba ganin ki ba. Na zo aka ce min kina gida. Kar da kishiyar ki ta samu nasara a kanki.
Ba nasara ta samu a kaina ba. Ubangijin da ya halicce mu ne ya nuna mana cewa shi ne mai sa kuma mai hanawa.
Sabuwa, in har dan wannan ne. Ina da wani shahararren malami da yake min aiki. Zan kai ki gurin shi. Dan ni wannan kishiyar taki a rayuwata na tsane ta, ba na son zaman ki da ita.
Wannan fa kina magana ne akan abin da ya wuce da ni da ke har abada, saboda a baya kin jefa ni cikin hallaka, sai Allah ne ya kuɓutar da ni.
Sabuwa? Daga taimako? Sai cibi ya zama ƙari? Ni fa taimakon ki nake son na yi.
Idan dai wannan taimakon naki shine, to ba na son shi har abada. Kin ga ki fita a gidan nan ko kuma na yi miki ihun ɓarauniya.
To fa'iza ne ta tsaya ne gashi ina ta Allah Allah ta zo mu gama maganan nan. Yar halak. A ina maganan ki ne na ji kamar kin yi nauyi a cikin gida. Fa'iza fa'iza, ni kuma ina son in ga kin yi dariya nan sai in ji daɗi a raina. To ya gida? Yaya aiki? To madalla. Kin ga dai nan da nan maganan biki kuma daɗa gabatowa yake.
Yauwa, dama ina son in tambaye ka.
Ina jin ki.
Me ka shirya mana a shagalin bikin nan? Wanne mawaƙi za ka ɗauko mana ne mai tashi wanda zai taya mu murnar bikin nan?
Amma ni mamaki ban tunanin wannan maganar zai fito daga bakin ki.
To.
Na zaci zaki ce min wasu malamai za ka ɗauko mana wanda za su zo su yi lakca ranar bikin nan namu, wanda za su tunasar da mu a yanayin zamantakewar aure, inda kuma ake zaman aure ba don sha'awa ba, don ibada, zama kuma ta raya sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Amma sai gashi kin bige da maganan cewa wani mawaƙi zan ɗauko miki ma mai tashi a cikin ma mawaƙan, sai na ɗauko miki ma mai tashi, sa'annan kuma a zo a bige da shargalle da kaɗe-kaɗe da rairayi, maimakon a sa malamai su zo su tunasar da mu a zamantakewar aure, a tunasar da mu da abin da Allah ya ce da manzansa akan maganar aure, yadda za a yi mutu kwakwai rai kwakwai, sai kike son a buge kuma da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ai wannan ba tunanin ki ba ne, bai kamata ki gaya min wannan ma magana.
Gaskiya ne, na ji daɗin waɗannan maganganun naka. Dama na yi haka ne ma don in ji ya kake. Shin kai ma kana cikin harkar 'yan nanayen kiɗan biki ne ko kuwa? To amma dama na yi tunanin haka daga gare ka. Don haka dama tuntuni na san tafiyar mu za ta zo ɗaya, kuma na gode da ƙara jin waɗannan bayanan daga bakin ka, yanzu na tabbatar na yi miji.
Hakin sa ne fara'a saboda dalili abin da yasa ina da zafi sannan kuma ina da sanyi. Ai in ma kin yi haka ne don ki bugi ruwan ciki na ki ji me zan ce, to gashi na furta miki kin ji. Ba hakan za a yi ba, abin da na gaya miki yanzu shi za a yi. Malamai za a kira su yi lecture su tunasar da mu abin da Allah ya ce da manzansa. A yi aure kuma dan ibada ba dan sha'awa bayan wata 2 ko wata 3 a ce an raba ba. Ni so nake mu zamantakewa ta aure, ko ni na birne ki ko kike birne ni, wato ma'ana mutu kwakwai rai kwakwai kenan, sai dai mutuwa ya raba.
Na ji daɗi ƙwarai da waɗannan bayanan naka, Allah ya mana jagora.
Amin da Nabi Rahmat, yanzu ma sauri nake yi zan je in karɓo kati, ba zan samu daman kawo miki da kaina ba.
To shikenan.
Zan aiko yaron nan Ayatul Lahi sai ya kawo miki. Saboda yana da sauri, ko kuɗin a daidaita sai in bashi. Sai ya zo ya kawo miki.
To ba damuwa.
Hakan dai za a yi. Da dai tabbata kan wata ƙawa ta ziga kike sauka daga wannan yarjejeniyar da muka yi da ke. Malamai za a kira su zo su faɗakar, su tunasar da mu yadda ake zamantakewa na aure, wasu su ma su ƙaru.
Da Allah ba aljanin gidan kuyama ba ne kai?
Walai shine, amma ba aljani ba ne ne, bil adama ne ni irin ka.
Ha. To wai daman kai mutum ne ka zo a matsayin aljani?
Wa ya gaya mu ana ganin aljani ido da ido?
Saboda haka abin da nake so da ku shine, kun fahimce ni, za mu zo mu harka da ku, ko ba gaskiya ba. Kuma yau rayuwa kana duba ka ga da waye kamata ku yi mu'amala. Kuma yau har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Kuma na yaba da ku a garin nan, na yaba da ku a mu'amala. Ban taɓa ji an ce kun yi rigima da wani ba, ban taɓa ji an ce kun cuci wani ba. Ko kun taɓa gani an yi rigima da ni? Ko ka taɓa gani yau an wayi gari an ce na yi abun kunya?
Ko kwatance.
To Allah ka raba mu da abun kunya. Allah ya raba mu da talauci. To aunawa ne na ga ya kamata mu mu'amalar business. Nan me kuka gani?
Labule, tulu, ƙwarya.
Kai saurara, idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa. Za mu zo mu harkar sana'a, saboda haka duk cikinku ba wanda za takura, ba wanda zan wa dole. Yauwa, kina da matsala?
Ni babban matsala na.
Yauwa.
Gaskiya ci da sha.
Ka je wani zance kuma. Ai ni bari in gaya muku, ku ne ba ku san me take na ba. Sunana take na da an ganni. Eh, kowa ya bi ka zai ci zai sha, riga kuma sai dai ya ganta a jikina.
Take na kenan. A ƙwarai kuwa, ai baki da.